Ƙasa. Bilkisu a Badara, shi kuma sunan shi Gagare. Sai dai har yanzu akwai wani abin da muka kasa ganowa guda ɗaya akan shi. Lallai yana da wani ɓoyayyen sirri da har yanzu ba mu san wani irin abu bane a zuciyarsa.
Kina so ki ɗau fansa ne ko kwa kina so ki san da wanda kike iya waya?
Wayansu mata ne suka kama ni, suka mun duka, suka ƙwace min kayana gaba ɗaya, suka
Amma ba mu gama magana ba kuma za ka fita.
Amma kina ganin da abubuwan da suke faruwa akan idanki. Wai me yasa ba za ki bani in dinga shan iska ba ne?
Kasancewar mu masu aikata irin wannan ayyukan ba shi bane yake nuni da cewa mu mutanen banza bane. A koda yaushe ya kamata mu dinga muwa kanmu fatan rahama da kyautata zato ga junanmu. Menene ya ci bakin ku ka kasa sallama kuka banko mana gida haka kawai?
Na tabbatar idan suka san cewa yana asibiti, za su bi su kashe shi.
Za mu yanke mata harshe, ba za ta yi bayani ba.
Nawa za mu biya boss?
₦150,000.
Inspector, duk sanda na tura wannan yaron mission sai ya bani problem, ya biya ma banzan zuciyarsa. Saboda haka ba zan iya ɗaukan wannan abin da yake ba. Daga yau na ɗauke wannan mission ɗin daga hannunsa, na dawo da shi hannunka.
Amma sa
Yi min shiru! This is an order.
Ku je ku gaya mai mu 10 ne.
Idan kika koma inda kike ɓoyewa, ki tuna da cewa kin fito karo na farko kuma mun haɗu mun gauraya.
Sun kama Aisha, sun tafi da ita kuma sun bi sun yi daji.
Me kake shirin yi ne haka?
Wancan nake so na ja kunne. Wallahi yaya zan fara kashe su. Wai bai san na san duk inda mutane suke bane, bai san na san duk wata malafansu ba.
Kakkai magana da shi ya wuce minti 1, kuma sannan kakkai magana cikin fushi.
Allah ya saka mana.